Turanci.
Baka jin Turanci. Kana jin Hausa? To ka ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad anna Muhammad Wa rasuluhu.
Alhamdulillah. Yanzu ka zama musulmi, za ka yi sallah sau 5 a rana, za ka yi azumi, za ka ba da zakka, za ka je aikin hajji. Ka yarda da wa'annan? To alhamdulillah. Wani suna kake so?
Abubakar Siddiq.
Abubakar Siddiq. Allahu akbar. Allah ya sa ka yi koyi da shi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Yan uwa masu girma, yau bayaninmu zai takaita ne akan wato amana, musamman abin da ya shafi jagoranci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya zaɓe shi ya kasance jagora na dukkan wato ainihin wannan al'umma, kuma shugaban wannan wato ainihin al'umma gabaki ɗaya tun Annabi Adam alaihi salatu wassalam zuwa wanda zai zo na ƙarshe. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine shugabansu, shine shugabanmu gabaki ɗaya. Sai Allah ya haɗa mashi jagorancin ibada da jagoranci na siyasa. Haka yake a musulunci. Jagorancin musulunci da na siyasa da na ibada ɗaya ne. Turawa ne suka raba mu, suka raba jagorancin masallaci daban da na kotu, daban da na kasuwa, daban da na sata, daban da na wanda ya kaza, duk an raba shi. Ba haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya karantar ba. Abin da ya karantar, jagoranci na siyasa da addini guda ne. Saboda haka muna da tambaya da za mu ansa gaban Allah Tabaraka wa ta'ala dukkaninmu, kuma kowa ya san wannan, domin ba haka aka ce ai ba, akwai gyara. To amma gyara ana bin shi ne wato ainihin gwargwado na hali. Alhamdulillahi, gwargwadon abin da ake ciki a yau a Najeriya, musulmi ne ya ci zaɓe kuma da na'ibinsa musulmi, kuma yanzu an soma bukukuwa na wato ainihin maida jagoranci daga hannun demokradiyya zuwa wata demokradiyya a Najeriya. Yanzu haka ana ta bukukuwa. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a fara lafiya kuma a ƙare lafiya, ba tare da an samu wato zuzzub jini ba. Kada a damu da jita-jita da ake yi cewa wai wannan abu ba zai yi ba. Kar a damu da wannan, wannan ƙarya ne, surutu ne kawai na neman tada hankalin 'yan Najeriya. To ya ku musulmai, wannan rayuwa da muke ciki da Allah ya ba mu aranta amana ce. Amana na mu tsare haƙoƙi tsakaninmu da shi, tsakaninmu da sauran jama'a gabaki ɗaya, da musulmi da wadda ba musulmi ba. Wannan amanar tana da girma da Allah ya bijirar da ita ga wato sammai da ƙasa da tsaunuka, duwatsu manya-manya, suka ce ma Allah ba za su iya ba. Kaga irin Zuma Rock a nan Abuja, duk girman wannan dutsen ya ce shi ma ba zai iya ba. Kaga girman sama, duk inda kake kana ganin sama, sama ta ce ba za ta iya ba, ƙasa ta ce ba za ta iya ba, ɗan adam ya ce a ɗora mashi. Dukkan mu an ɗora mana. To kowannen mu ya jira sakamako wajen saduwa da Allah. Duk wanda bai tsare amana ba, duk wanda bai tsare amana ba, to Allah ya tanadar mashi waje. Wanda ya tsare amana, Allah ya tanadar mashi waje. Shi yasa mu tsare amana. To sai amanan ya fi girma akan shugabanni. Duk wanda ya yarda ya shiga rigan jagoranci, musamman na siyasa, musamman a wannan zamani, to ya ɗora wa kansa ƙarin nauyi. Idan ya yi nasara, darajarsa ta ƙaru a wajen Allah a matsayi cikin aljanna. Idan ya taɓe, idan ya kasa, to lallai azaban da ke jiransa ba ƙanƙanuwa ba ce, saboda sai ya biya duk wanda ya taka, duk wanda ya danne haƙƙinsa. Shi yasa shugabanni tausayinsu ake ji, Musamman duk wani shugaba a Najeriya, kowane irin mataki ne, abin tausayi ne idan na musulmi ne. Saboda haka mu taya su da addu'a da fatan alkhairi, amma sun cicciɓo abin da za a tausaya musu, ba abin da za a dinga taya su murna ne kaɗai ba. Sun ɗauko babban al'amari. Shi yasa Allah ta'ala ya dinga kawo ayoyi wanda ya shafe mu gaba ɗaya kuma ya fi nauyi akan shugabanni. Allah ta'ala ce wanda muka ba su matsayi a ban ƙasa. Wasu malamai suka ce duk wani mai lafiya to ya shiga, duk wani mai abin hannu ya shiga, duk wani mai ilimi ya shiga. Amma shugabanni sun shiga shiga na farko, allazina in makkannahum fil ardi. Abinda ake so a wajen shugabanni, su tsaye da sallah number one. Kada wani shugaba ya kawo Allah hanzarin rashin tsaye da sallah saboda an bashi wani jagoranci. Idan ka duba yawancin shugabanninmu suna da imani, amma idan aka zo sallah a sauko a ministry ministry, to za ka ƙirga wanda suke zuwa sallan. Kuma wannan sallan Allah fara sallah saboda ita ke gyara al'amari. Idan kana tsaye da Allah sallah, sai Allah ta'ala ya gyara sauran al'amuranka. Idan kai banza da sallah, sai Allah ya banza da kai. Su tsaye da sallah, su ba da zakka, su yi umarni da kyawawan ayyuka, su yi hani da munanan ayyuka. To hani da umarni baya yin tasiri sai ka hannu kai shugaba, sai ka hannu kai, sai ka aikata kai. Yanzu kaga ana ta yaƙi da rashawa a Najeriya. Rashawa shi ma yana yaƙi da 'yan Najeriya, kuma kaman alamar rashawa yana galaban 'yan Najeriya a yau. Saboda mai shugabanni da yawa 'yan cin rashawa ne, da yawa 'yan cin rashawa ne. Saboda haka yaƙin ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To shugaba ya sani umarni da kyawawa da hani da munana sai ya fara da kansa. Shi sa an ka karanta tarihin shugabanninmu na magabata, sai abin ya baka mamaki, ya baka mamaki, sai ka kaman ba gaskiya ba ne. Saboda taka tsantsan da suna kiyayewa, suna kiyayewa. Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara mashi yadda, khalifa na biyu, ya tara sahabbai ya jawabi, ya ce ku saurara, ku yi min biyayya. Allah ne faɗa haka, ya ko da ku yi imani, ku bi Allah, ku bi manzansa, ku yi ɗa'a shugabanni waɗanda suke a cikinku. Ya ce to ku min biyayya. Suka ce, wani sahabi ya ɗaga ya ce ba za mu saurara ba, ko ba za mu yi biyayya ba. Sai na Umar ɗan Khattab, duk girmansa, duk matsayinsa, ya ce ina dalili? Ya ce gashi ka sa mayafi guda biyu, amma mu ɗaɗɗaya aka ba mu, ɗaɗɗaya aka ba mu. Yanzu ka isa gaya wa gwamna haka, ko wani chairman local government, ko wani minista? Shi sa tsarin musulunci yake da adalci. Ba za a taɓa samun tsari irin na musulunci ba. Duk tsarin bature ƙarya yake yi. Idan muna son zaman lafiya, sai mun so mu tunanin yaya za mu dawo irin wannan tsari da za a ce wa shugaba me yasa ka sa biyu bayan mu muna ɗaya ɗaya, kuma shugaban ya yadda. Ba shugabanni masu tura mutane a hanya da manya-manyan motoci da sojoji da bindigogi, saboda su za su wuce, kai kuma duk abin da ya faru ya faru a kanka. Ko ture ka za a yi, ko buge ka za a yi, ko kai hatsari za ka yi, ba abin da ya dame su. Ba irin wa'annan shugabannin ba. Saboda haka akwai gyara. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce ina dan Umar anan? Abdullahi. Sai ya ɗaga hannu ya ce zo kai bayani. Ya zo ya ce babana mutum ne mai kauri, mutum ne mai tsawo, mai kiba, mayafi ɗaya ba zai ishe shi ba, nawa da aka bani na bashi ya haɗa su zamanto guda biyu. Sai ya ce sauka. Sai ya koma kan mimbari, sai ya ce a saurara kuma a yi biyayya. Gaba ɗaya aka ce za a saurara, za a yi biyayya. Ɗan adam yana so ka mai adalci, ko ba musulmi ba ne a mashi adalci. Idan jagoranci tana zalunci, to babu shakka ba za a samu zaman lafiya ba. Idan BH ya ƙare, bandit zai zo. Idan bandit ya ƙare, wani bandit ɗin zai zo, wani bandirin zai zo, wani abin da ba a sani ba zai zo, saboda zalunci. Saboda bayan Allah an sun daga Allah sun yi kuka, Allah zai ansa.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abi Zarr, ɗaya daga cikin manyan sahabbai wanda annabi yake ƙaunansa sallallahu alaihi wasallam, ya ce kai Abazar, hadisin Abazar ya rawaito yana cikin Muslim, ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai Abazar, ina ganin ka kana da rauni, ba raunin sallah ba ne, ba raunin azumi ba ne, ba rauni na imani ba ne, rauni na siyasa, bai da ƙarfi na siyasa. Akwai da Allah ta'ala ba su jagoranci, baka isa ka ce a'a ba, kuma shi ba zai zalunci ba. Akwai kuma azzalumai wanda su ma suna da ƙarfin siyasa, sai tirsasa maka bayan da za ka yi. Amma ka samu yana da ƙarfin siyasa, yana da imani, sai a zauna lafiya. Kana wuce iyaka zai taka ka, dama an ba shi dama, an ba shugaba dama ya taka duk wanda zai taka mutane. Saboda haka Abazar bayi da ƙarfi na siyasa, bayi da ita. Ce ina ganin ka da rauni, kuma ina son maka abin da nake so maka yana, in ji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ga shawara, annabi yana gaya wa ne? Yana ga Abazar, ya ce kada ka yadda ka shugabanci mutum biyu, kar ka yadda. Kuma kar ka yadda a baka kuɗaɗen marayu ka riƙe, kar ka yadda. Domin Abazar da ka zo ka fashe da kuka, ka ce gidanka kaza kaza, zai kwashi kuɗin ya baka. Wannan ba shugaba ba ne. Shugaba shine wanda zai tsayu akan hidiman mutanensa, sun gane ko ba su gane ba, ya taimaka musu da taimakon da ya dace da su, sun yadda ko ba su yadda ba. Ya ce su bi Allah ko sun so ko ba su so ba, wanda duk yaki kuma ya taka shi. Ba kawai sakaka kowa ya abin da ya ga dama ba. Shi yasa Abu Zar da kansa ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tambaye shi, Abu Zar ya tambaye Annabi shugabanci, ya ce kana da rauni, kuma shugabanci amana ne, kuma gobe kiyama Allah zai tambaya, ba wanda zai tsira cikin shugabanni sai wanda ya ba da wannan amanar. Ƴan uwa masu girma, mu taya shugabanninmu addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su iko na kamanta adalci, kamanta adalci da zaɓen mutane na gari waɗanda za su kewaye su, suna taimaka masu da shawarwari na gaskiya domin ƙasar nan ta ci gaba. Ƙasar nan ta sha wahala. Akwai buƙatan waɗannan shugabannin musamman su sani akwai ƙalubale. Musulmai sun tsaucewa za a yi musulmi musulmi, to kada su kunyata musulmai. Kar su je su yi da ciki su kwashe a ce to ai gashi nan, ai gashi nan. Kada su yadda. Allah ya taimake su, Allah ya kare mana su, Allah ya tsare su, Allah ta'ala kuma ya shige masu gaba, Allah ta'ala kuma tabaraka wa ta'ala ya ba su ikon kamantawa. You understand Hausa or English?
No.
You understand English?
Yeah.
Okay. You want to accept Islam?
Yes.
Okay. You say Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha illallah.
Allah ilaha Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Alhamdulillah. You are now a Muslim. What you have said is that I testify that none deserve to be worshipped except Allah, and Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is his messenger. Now that is the Iman, that is the Tawheed, oneness of Allah subhanahu wa ta'ala. You are going to pray five times daily. You are going to fast month of Ramadan. You are going to give charity zakat if you have the means, and then you are going to Hajj, as all Muslims are going if you have the means to. These are the five pillars of Islam. You accept this? Alhamdulillah. What name will you prefer to be called?
Abdul.
Huh?
Abdul.
Abdul. Abdullahi. Your name is Abdullahi. May Allah bless you. May Allah bless your Islam.